Ƙarin bayani game da hatsarin da ya rutsa da gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda. Mai da aje da daddare labari ya bazu a gari da cewa fa gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya yi hatsari. Ne ke tabbas da labarin cewa fa gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya yi fitar sirri ce. Wato kamar ya fita ne ba tare da jami'an tsaro ba kuma ba tare da convoys nasa ba masu rakasa. Sun ci karo ne da wata mota ƙirar Golf wanda ta yi sanadiyar hatsarin su. Motar ta yi damage sakamakon kawarar da ta yi da motar gwamnan jihar Katsina. Sa'an nan an bayyana cewa mafi yawancin wanda suka kasance a cikin wannan motar gaba ɗansu sun kakkare. Cikin kuwa motar gwamnan jihar Katsina akwai manya-manyan mutane guda uku. Suka haɗa da shi kansa gwamnan jihar Katsina da kuma chief of staff da kuma ɗan majalisar tarayya. Bayyana cewa ɗan majalisar tarayya ya karye sakamakon wannan hatsarin, kuma chief of staff kuma ya samu mummunan rauni. Ɓangaren ko gwamnan jihar Katsina, an bayyana cewa fa ya samu rauni a wajen ƙirjinsa. A hali yanzu yana can a asibiti an kwantar da shi sakamakon wannan mummunan hatsarin. Magana gaskiya, gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko da ya haɗu da babbar jarabawa a cikin 'yan kwanakin nan. Kuma jin raɗaɗɗen rashin uban gidansa ba a siyasa, wato Baba Buhari, kuma wannan abun ya sami da shi. Roƙon Allah Ubangiji ka bashi lafiya kuma ka ƙara masa lafiya, ka bashi ikon sauƙi nauyin da ke kansa. Allah ka bashi lafiya.